Ya daga cikin alamomin da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya bada labarin su da alkiyama, fitowar wata wuta min ardil Hijazi min jiwaril madinatil munawwara. Wannan wutar za ta fito daga yankin Hijaz, yankin ƙasashen Larabawa, makwabtaka da Madina, ma'ana kusa da Madina al-munawwara, birnin manzo. وقد نص بعض العلماء والمؤرخين على أن هذه العلامة عام 654 هجرية. Malamai sun nassanta da malaman tarihi sun nassanta cewa wannan alamar ta kasance tun hijira na da shekara 654 aka yi wannan alamar ta wuce. Daga cikin malaman, Alhafiz Ibn Kathir yana cewa mutahaddithan anha, yana magana game da wannan wutar, yace kana zuhurun nari min ardil Hijaz, bayyana wannan wutan ta ƙasar Hijaz, yankin Larabawa, wallati adaa'at laha a'naqul ibli bi Basra, wanda sai da wuyayen raƙuma na Basra aka ga sun yi haske kama an hasko su da tocila daga wani guri, an hasko su da fitila, tunda wuyan ɗagawa yake ko, to shine kaga hasken zai diran masa. Kama da tsakal hadith, kamar da yadda hadisi ya furta hakan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la taqumu sa'atu hatta takhruja narun min ardil Hijaz. Kiyama ba za ta tsayu ba sai wata wuta ta fito daga yankin Hijaz, tudhi'u laha a'naqul ibli bi Basra, wanda tadhi'u laha a'naqul ibli, wanda wuyayen raƙuma yana yin haske da wannan wutar, raƙuman da ke Basra. Ka duba raƙuman da ke Basra ya zama sun wanda Basra ɗin a lokacin yankin Iraki na lokacin, a ce haske ya kai can tun daga nan kusa da Madina. Kaga wannan wuta ba karama ba ce, ba karama ba ce, inda kai dai ka san tsakanin daga can zuwa can ya fi ƙarfin daga nan zuwa Abuja. To ka ji wutar da za a ce a Abuja take ci daga nan wurin ta hasko wani abu a nan Funtuwa kaɗai, yaya? Wanda wannan hadisin Imam Bukhari ya ruwaito shi. Wa qila inna an-nara baqiyat thalathata ashhur, an ce wutan sai da ta yi wata 3 tana ci. Kai nake buga misali ba zuwa Abuja ba, mun ba magana Abuja ba ce, sai dai ka ce wajen Lagos, kilomita 985, 985, ga yanan yayi zana ba yaya ba an kusa Lagos din ba, 1000 ne Lagos ko? Wata 3 ta tana ci. Wa kanat nisa'ul madina yaghzilna ala dawiha, matan Madina sai da suka zama da hasken wannan wutar suke saka tsawon wata 3, in dare ba ruwansu da kunna fitila, saka kaga dai saka da hasken wutar gaba ɗaya Madina. Wutan nefa kenan, ko wutan nefa ai sai an sa kwai ko sai an jona-jona da haɗari. To ita ba wai wutan nefa a hakan take haska mutan Madina, matan Madina gaba ɗaya ta suke saka. Ya salam, Allah gwani. Ka duba littafin Albidaya wa Nihaya na Ibn Kathir, mujalladi na 13, shafi na 199. Qala Abu Shama wasifan alwaqi'a. Abu Shama yace yana siffanta yadda abun ya faru. Yace lamma kanat lailatul arba'a, wani dare na ranar Laraba, 3 ga watan Jumadal Akhira, hijira 654, wanda shi ke daidai da 29 ga watan 5, miladiya haihuwar Annabi Isa 1256 in sahat. A daidai lokacin zahara bil madinatil munawwarati dawiyun azim, sai aka ji wata ƙara a Madina mai girma, ƙara kai ka ce bom aka fasa.
Shi ma bom ɗin me yasa yake ƙara? Ai fashewa yake. Shi ma wannan wutan, abin da ya fashe ya haifar da wutan, ai kaga zai yi wannan ƙara. Bayan nan sun mazilzilatun, sai kuma aka ji wata girgiza, rajafat min hal ard wal hiba, da ƙasa da bangaye, wasu da rufin gidaje, wal akhshab, kai har itace da aka sa kafin a rufe, ma'ana rabta shine akhshab, itacen da ake sawa kafin a dora abin da za a dora a rufe, wal abwab, da kofofin gidajen suka yi ta girgiza, sa'atan ba'da sa'a, lokaci bayan lokaci wannan abin na faruwa, ila yawmil jumu'ati min ash-shahr al-mazkur, har sai da aka kai juma'a na watan da aka ambata. Thumma zaharat narun azimatun, sannan sai wata wuta mai girma ta bayyana, fil harrati mawdi'un fil Madina, a inda ake da bakar ƙasa ɗin nan a Madina. Dama ƙasa ce in ka je za ga kamar curarren kwalta ta bushe, kamar ƙasa ta ama, kamar irin aman dutse, aman wuta na dutse. Qaribatun min Bani Quraiza, kusa da inda Bani Quraiza suke. Nubsiruha min durina, daga gidajenmu muna hangen wannan wutar, min dakhilil Madina, kuma muna cikin Madina, tsakiyar Madina, amma muna hangen wannan wuta a bayan. Da Allah ka auna idan ka taba ganin gobarar gidan man fetur. Mu dai yanzu ai da wuya ka ga wuta dai wanda bai ci da ta kai wannan. Ban manta an taba wata gobara a Jabiru aka yi ta, amma wanda ke rawul yana tsammanin bata kai Shehu firamare ba. In sani ba ko wasu da suke da waye lokacin santuna, ni dai na ganta. Wanda ke rawul yana tunanin bata wuce Shehu ba. Wannan gidan man nan daidai kwana na Jabiru, an kai shekara nawa? Na san lokacin da aka an shekara nawa ne?
Wanda ke kan kwanan nan ko?
Eh.
Kwarai ma.
Na jin za a yi wajen shekara 20.
Gaskiya.
Da yin wannan gobara.
A gidan man ma zai da
Ya wuce.
To ka gani, ya wuce shi. To irin wannan wutan kaji kana kusa yadda za ka ganta haske ba. To kuma sai na biyu, an taba wata gobara ita ma nefa.
Waccan.
Shi ma kun tuna? Eh.
Waccan ta wajen.
Nefa wannan ta guntuwa da wani abu ya tallara ya sama, ko allura ka yadda ƙasa za ka ganta. Nefa wannan ta mutuwa, kaga dai muna da nisa da ita. Ka duba inda muke, muna gida aka yi, amma in allura ka yadda ƙasa za ka ɗauka.
Wajen 96 ne fa.
Wajen 96 ko?
Shi lokacin Abacha.
Na?
June 12, 93.
June 12.
93.
93.
Kwarai ko, June 12, ƙwarai ma.
Eh, ai zamanin bom ne mana, an yi zamanin bom aka yi ta zuwa ne ba ana kan.
96.
96 ko? To kayan shi ma an shekara nawa kenan? Shi ma an wuce shiga 20 ko?
Ai ya wuce.
27. Da bakwai.
Wai yanzu kala kato ma shekara nawa bai na Funtuwa?
92.
92. Kai jama'a, duniyar nan tana nan wajen rukunin nan wajen nan wajen duk ba a hange su ba haka.
A nan wajen ne na.
Ba kowa nan ba wanda aka yi mawalkin ma zai Allah bai iko. Oh. Gashi nan suna ta ce mana mu ce mu ba su guri. To irin wannan wutan mun kawo wannan misali dan auna da wancan. Wa ka'annaha indana, ya ce kamar wajen mu take wuta. Narun azimatun salat awdiyatun bin nari ila wadi shadha masilul mai wa hiya tunbi bi shararin kal qasr. Haka aka yi wani irin kwari na wuta, wato wutan ta zama kamar wani ruwa ne yake tafiya har ta tafi wadi shaba, wanda ruwa ne a wurin, amma sai ya zama duk wuta ta mamaye wurin, wuta ce a wurin. Kuma wutar tana ta wani irin jifa da tartsatsi kalkasar, kai ka ce in ta jefa wani tartsatsin ka ce bene aka aje can inda tartsatsin ya faɗi. An gane kalkasar. Ka duba littafin at-tazkira fi ahwalil mauta wa umuril akhirah na Qurtubi, shafi na 527. Ga abin nan da malam ya mana, ga map na biyu can a wannan shafin na farko. Kaga wani bakin dutse da ya nuna mana haka. Ya ce atharul abin nan himam almutadaffiqa min burkani harrat rahat am 654 wa mawqi'uha min almadinati almunawwara. Wannan din a gefen Madina ne na wannan wutar da aka yi ta wannan shekarar. Shine ku duba yadda dutsen ya baki a wurin. In ka je wasu wurare ka ga irin wannan na Madina ma, in ka gani za ka sha mamaki, waɗannan baƙaƙen duwatsu da ke gefen Madina ɗin. Tun kafin manzo Allah ya zo, tun zamanin jahiliya an same su a Madina, wanda ba a san ma yaushe aka yi ba. To amma kuma wannan sai kuma aka zo aka ƙara yi. Akwai wasu da muka je a Malaysia, shi ma wani dutse da aka yi mu yawon buɗe ido. Za ka sha mamaki in ka ga yadda dutsen nan ya ƙoƙone, ga inda ya ƙone, ga inda bai ƙone. Duwatsun gurin duk wanda ka ɗauka za ka riƙa ganin shi da wasu alamomi, sai a ce mai kowa ya ɗauka mai ya gano. Wani ka gan shi da kamar jikin kunama, wani kamar jikin maciji, wani kamar dabbobi irin wannan. To wai lokacin da abin ya faru, dabbobin da ke wurin ƙonewar da suka yi, duwatsun suka makale a jikinsu, to sai su taho da tambarinsu. To wannan dabbobin wannan da suka je suka yi auna aunansu, shi wannan an ce ya shekara wajen 5,000 da yi 5,000 da yin wannan hawan wuta shi kuma. Allahu akbar. Sannan wancan hoton na gaba shi ma kaga yadda ga wuta nan tana tafiya kamar ruwa.
Kamar volcano.
Eh, ka duba wuta ga ta nan kamar ruwa tana tafiya tana gangara, saboda ai duk abin da ta ɗaya shi narka shi za ta yi a ya wuce. Ga yanan shi ma wani hoto da aka ɗauka yana nuna ga yanan yadda dutse ya koma, shi ma dai na wannan shekaran ne. Ga yanan Jabalul Munaisa, ana ce kuma Almalsa.
Malam, wannan mai ɗan kamar ƙoƙo.
Eh, shi ne dutse ne ya narke ya zama haka. Ai dama yawanci duk wannan wuta za ga daga dutse take. Wani duwatsu da yawa suna ci da wuta yanzu haka a cikinsu, sai da Allah ya ga dama su fito. Na je wuri, watakila lokacin da na je wasu sun kawo wasu hotuna da na sa a abin nan, saboda ganin aya na kasa jurewa na ɗauki hoto na a Facebook a Malaysia, wanda gashi nan hada bidiyo yawo. Dutse ne can koli, za ka ta ganin hayaki da sirri tiriri kullum, sai kuma ga ruwa yana gangarowa daga wurin tafasashe. In ya zo ya sauka can saman kuga inda yake sauka, to sai aka yi steps, aka yi mai hanya, sai ya gangaro ya zuba wani guri inda za ka ɗan iya sa hannu da kyar ji zafi. Sai aka ƙara wani gurin, sai ya sauka inda daidai inda za ka iya zara kafa kaɗan abin nan. Sai aka ƙara abin nan ya sauka haka step step har ya kai inda za ka iya shiga kai kurmi. Sai aka ƙara ya kai inda zai sauka da sanyi. To inda hannu kawai za ka riƙa sa. Wani balarabe yana nan a wani hoto wanda suka shiga Facebook ɗina, ina jin na sa shi. Za ga wani ya fito ya kwanta kamar zai mutu, shi kawai ya zo an ta ya shiga ciki. Lai haka ya zama ko riga babu, zai mutu. Ya Allah dai ya taimaka ya tashi. To irin wannan dutsen kullum Allah ka dai zan wutar da ke ciki kullum, wannan ruwan zafin haka kawai ke sauka. Mun je wurin mun abin nan ɗin shi gashi kuma ruwan mai kyau na rai na rai, amma sai bala'in zafi ga sirri ciraci kana gani yana ta tashi kan dutsen da kuma inda yake sauka din inda bai huce ba. Lillahi fi khalqihi shu'un. Allah yana da al'amura a cikin halittarsa, kuma duka wannan bisa ka'idar sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim. Allah ne ya ce sai mun ta nuna wa mutane ayoyin a sarari, za mu nuna musu a kan kansu ma, za mu nuna musu ayoyi kan kanka ma, ayoyi ga sunan Allah ta'ala yana nunawa, ana ta gani, ana ta gani. Kun gani? Gane ce burkanu harrat rahbul khamid wallazi kanat akhira thawratihi am 654 din miladiya kuma 1256, wallati sabaqatha adadun min alhazzat al-ardiyya al-anifa Wal infijarati shadida, shi ma ni kaga yadda ya kai bayanin. Kafin wannan din ya zo, wannan dutsen ya haka, ka duba gashi nan kamar ya zama ƙasa ya narke, tsakiyar shiga wuta nan. Wannan hoton da kake gani, to shi ne ake ma magana. Sai da ƙasar ta girgiza mai tsanani, sannan aka samu fashewa na abin nan dutsen. Wastamarra nashatul burkani bi hasabi al-masadir at-tarikhiyya hawalai 52 yawma. Daidai da yadda malaman tarihi suka tabbatar, wannan volcanic din na wuta, na wutar dutse, sai da ya kwana 52. Wansaba as-suhair minhu ila masafat kilomita 23 ila shamali min markazil burkan. Abin nan da ya yi watsi da dutse ɗin nan da yi, sai da ya ci kilomita 23 inda ya riƙa jajjefa abin nan ɗin duwatsun. Haisu wasalat hududuhu ila at-taraf al-janubi li matar al-madinati al-munawwarati al-hali. Wai sai da ya zama daga inda aka yi ya kai ɓangaren yammacin Madina, can wajen airport na Madina yanzu. Ka duba airport ɗin Madina, nisan shi da gari. In ka san garin Madina, ka duba airport na Madina in ka taɓa sauka cikin shi. Kamar ka tashi ka ce za ka je ina ne yanzu? Kamar ka tashi ka ce za ka je kusan Malumfashi za ka nufa.
Ai ni gani ne malam kamar ma ya Malumfashi.
To ka gani ƙwarai ko yana da nisa sosai, yana da nisa.
Ba cikin gari.
وتوقف انسياب السهير على مسافة كيلومتر 12 من المدينة المنورة، ثم تحول إلى الشمال ويبلغ ارتفاعه أي ميتا 916 عن سطح البحر. لا إله إلا الله. In ya cillara ɗin, cillara wanda yake na wannan abin nan duwatsun da yake wawwatsa a sama, sai ya yi wajen mita 916. 916 sama mita. Ginin nan duka mita nawa ne? Kusan kilomita kenan ko? A sama sannan ya je inda zai faɗi, ya faɗi. Gani? Lokacin da ya zama kafin ya daina, a daina watsi da dutsen, sai da ya dawo yana tafiya haka ta kilomita 12. Su ne na ƙarshe-ƙarshe. Amma na farkon jifan da ya yi shi ne kilomita 23. To wannan ya ɗan yi samu ƙasa-ƙasa tukuna. To shi ne na ƙarshe-ƙarshen ya zama sun yi tafiyan kilomita 12. Wanda Allah ya da ƙarar kwana kaga, na ka je mai wannan bom ɗin ya zai da shi. Eh? To wannan duk ku ji wannan abun fa, kai yanzu kana mamaki da ake ba da labari, kila baka taɓa ji ba. Kila ka ji baka san abin ya kai haka ba, kana mamaki. To ya kake tunanin mamakin kuma wanda kafin a yi abun manzo Allah ya gaya mai za a yi? Sallallahu alaihi wasallam. To shi ne ake magana kafin shekarun da za a yi abun su zo. Shekara wajen 600 kafin a yi abun, manzo Allah ya ce za a yi wani aman wuta, wuta har za ta zo, wannan wuta har sai ta haska wuyan raƙumi a gari kaza. To shi ne aka zo aka yi, gashi yadda aka siffanta abubuwan, kai da ji ka san ta isa ta wannan aikin da manzo Allah. Dan gashi ana saka da ita gari guda. Wata security line yanzu za a kunna unguwar makera gaba ɗaya, mata su ta ɗinki su ta saka, ko ba ne ba, kuma ba a kunna wuta ba. Babu. To amma shi wancan abin da Allah ya alkawarin yi ta harshen manzansa sallallahu alaihi wasallama, sai gashi ya an yi shi kuma ya kasance. Insha Allah ta'ala nan za mu kwana.